Alaikum. Tatsuniyar mu ta yau ita ce Yarinya da Dodanni. Gata nan gata nan ku. Wata yarinya ce dai mai tsananin kyau. Duk garinsu babu mai kyanta. Ta ce ba ta son kowa sai mara tabo. Sai dodanni suka ji labari, sai suka yi wanka a gidan tururuwa, sai suka zama samari kyawawa da su. Da ta gansu sai ta ce ta samu mazan aure, sai duk ta dube jikinsu, sai ta ga jikin wannan da ɗan tabo ɗan mitsitsi, sai ta ce ba ta son shi. Da ta duba jikin ɗayan ta gan shi sumul ba ko ɗigon tabo a jikinsa, sai ta ce shi take so. Shi kenan sai aka shirya aka yi biki, sai suka ce za su tafi da ita garinsu. Su ba mazauna ba ne, sai aka ce ta zo a bata ƙanwarta ta taya ta zaman ɗaki. Sai ta ce ita ba ta so, ta zauna ita kaɗai. Shikenan aka yi aka yi su tafi da ƙanwarta ta ƙi. Sai ƙanwar ta zama ƙuda ta maƙale mata. Shikenan da suka je gidan dodanni sai dare yayi suka shiga ɗaka suka rufe ƙofa. Sai ta ga ƙanwarta sai ta rufe ta da faɗa ta ce kewa ya kawo ki nan? Ita kuwa ƙanwar ta yi shiru. Shikenan sai yar ta ƙyale ta. Ita yar kamar sokuwa take. In dare yayi sai ta yi ta shirgar bacci. Ita kuwa ƙanwar sai ta zauna tangargar har gari ya waye. Sai uwar mijin ta zo da tsakar dare ta ce, "Sarma sarma dudub." Sai ƙanwar ta ce, "Wane ne nan yake mana sarma sarma dudub?" Sai uwar mijin ta ce, "Uwar miji ce take muku sarma sarma dudub." Sai yarinyar ta ce, "Me kike so kike mana sarma sarma dudub?" Sai ta ce, "Wuta nake so nake muku sarma sarma dudub." Sai yarinyar ta ce, "Ki iya ga wuta nan ki bar mana sarma sarma dudub." Sai yarinya ta watso mata wutar. Tsohuwar ta je ta kashe wutar ta kuma dawo musu. Nan kuwa ashe ba wuta take so ba, so take yi ta cinye su idan ta tara sun yi bacci. Kullum haka, kullum haka. Duk sa'ad da yarinyar ta gaya wa yarta game da uwar mijin mai zuwa ɗiban wuta da daddare, sai yar ta ce ƙarya take yi. Ana nan a haka sai ran nan yarinyar ta ce da yarta, "To yau dai ki zauna kada ki yi bacci don ki ji yadda muke yi da tsohuwar da kunnenki." Shikenan ya ta zauna. Sai uwan miji ta zo ta musu irin yadda take yi kullum. Shikenan sai ya ta ji da kunnenta. Shi kuma mijin nata yana wani ɗakin suna kwance tare da abokansa. Idan an yi abinci na aikin gona an kai musu sai su ta haƙa su binne. Sai su ta cin kwaɗi, ita kuwa ƙanwar wadda ta kai musu abinci sai ta ce musu, "Mijin ya ta ci kwaɗi, mijin ya ta ci kwaɗi, mazan wazata ci kwaɗi, sha da kwaɗi ci kwaɗi." Shi kuma idan sun ji wannan waƙar sai su ta rawa suna cin kwaɗi. Shi kenan da sun ga ƙanwar ta dawo daga gida sai su zama mutane su ce, "Ga kwanukan ki nan, ki ce muna yi mata sannu da aiki." Shi kenan sai yarinya ta ɗebi kwanuka ta tafi da su gida. Kullum haka, kullum haka. Sai ran nan yar ta yi shawara da ƙanwar don su gudu gida. Sai suka yi ta haƙa rami tun daga nan gidan har ya zuwa hanyar ƙofar garinsu. Suna ta bin rami da ita da ƙanwar ta har suka je gida. Iyayenta suka ce da ita, "Lafiya?" Sai ta ce wa iyayenta, "Ashe dodanni ne, ni ca nake mutane ne." Shikenan ƙurin kus kan ɗan ɓera. Ba dan ƙarya ƙarya ba ce, wa zai zuba ruwa a jallo jallo ya fashe kuma ruwa bai zube ba? Ku ci gaba da bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta wato Facebook, TikTok, YouTube da Instagram. Wiki Hausa sai san barka.